Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ba Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, na farko kenan. Na biyu, jinjina da fatan alheri da kuma addu'a ta alheri zuwa ga gwamnatin jihar Kano dangane da labari da muka tashi da shi mai daɗin ji, mai kuma wato ainihin faranta rai, na wato ainihin dakatar da zindiƙin nan wanda yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama a fakaice, kuma yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko shakka babu, wasu da yawa suna ganin wanda suke da datti a zuciyansu da munafinci da kuma ƙin Islama, suna ganin cewa ba a yi ma mutumin nan adalci ba. Amma ba yanzu za mu bayyana wasu maganganun ba tukunna, amma dai wannan saƙon jinjina da fatan alheri ne zuwa ga gwamnatin jihar Kano dangane da dakatar da wannan zindiki, azzalimi, fasiki, wanda yake da datti na munafinci irin sa bin Salul a cikin zuciyarsa, jikan bin Salul. Lalle wannan yunkuri da gwamnati ta yi na dakatar da wannan zindikin daga wa'azi da kuma karantarwa da rufe masallatayyarsa da wuraren karantarwansa, wanda gwara gidan fati, bilalazi gwara gidan fati da inda ake shan giya da inda Abdul yake karatu. Domin su gidan fati illa iyaka su rawa su tashi ne, wannan kam zama yake ci mutuncin manzon Allah, ya zagi Annabi da sunan yana da ‘yanci a ƙasar. To bilalazi ba dai ƙasan Kano ba, kuma ba dai ƙasan Arewa ba. Saboda mu ba a tarbiyyantar da mu akan wannan rashin ladabin ba. Wanda yake ganin cewa ba a yi masa adalci ba cikin abin da aka yi, ai ba wata matsala ba ne, shi ma sai ya gwada. To da haka muna tare da sautin bayani na gwamnatin jihar Kano dangane da hana Abdul Jabbar wa'azuka da taro-taronsa da ya saba yi na cin mutuncin mutane. Bari mu bakku da wato ainihin muryan, sannan sai mu ɗan sharhi iya gurgudan abin da zai sauka.
Taro a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata tare da kusan in ce dukkan kwamishinoni. Kuma kamar yadda aka saba, an tattauna abubuwa da suka shafi ci gaban jihar Kano tare da irin hanyoyin da ya kamata a ɗauka domin a tabbatar da cewa an samu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. To bayan an gama tattaunawa a wannan taro da aka yi, wato hankalin majalisar ta fi komawa wajen inda za a ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano, tare da ƙoƙarin da gwamnati take yi ta tabbatar da cewa ta daƙile wannan cuta da take a bullo da ta bullo a Najeriya, a duniya da Najeriya baki ɗaya, cutar da ake kira coronavirus. To bayan da an tattauna wa'annan abubuwa, majalisar zartarwa ta gudanar da ƙuduri kamar haka. Na ɗaya, sakamakon rahotanni da aka samu dangane da kalamai na rashin kan gado da tunzura jama'a wanda ke iya kawo tashin hankali da Sheikh Abdul Nasiru Kabara yake yi, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta zartar da waɗannan ƙudurori. Na ɗaya, gaggauta rufe masallacin da cibiyar da Sheikh Abdul Jabbar yake gudanar da harkokinsa a filin mushe ko duk wani wuri a faɗin jihar nan har sai wato shugaba har sai an gama gudanar da bincike da jami'an tsaro ke Gabatarwa a jihar Kano. Haka za majalisar ta umarci Sheikh Abdul Jabbar da ya gaggauta dakatar da irin waɗannan wa'azi da kalamai na rashin kan gado. Majalisar Zartarwa ta sake umartar duk kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta da suke da su dakatar da sanya karatuttuka da huɗubobi na Sheikh Abdul Jabbar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Majalisar Zartarwa ta umarci hukumomin tsaro da jami'an tsaro da su tabbatar da cewa wannan mataki da ta ɗauka sun tabbatar da cewa an yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Haka za majalisar zartarwa ta sake umartar hukumomin tsaro da su ɗauki mataki na gaggawa akan duk wani wanda yake yin irin wannan kalamai marasa daɗi a faɗin jihar Kano. To dalilin wannan, kamar yadda na bayani, shine a tabbatar da cewa an ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya riga ya san cewa a shekarun nan da muke ciki, kusan in ce shekaru da yawa, ba a samu tarzoma ba, ba a samu tashin hankali a jihar Kano ba. Saboda haka duk wanda zai kawo abin da zai kawo tashin hankali a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bari ba, za ta yi amfani da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an ci gaba da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka ina amfani da wannan dama domin sake kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da gudanar da addu'o'i tare da tabbatar da cewa an zauna lafiya, an yi abubuwan da ya kamata domin ci gaban jihar mu ta Kano baki ɗaya. Da wannan nake daɗa gode muku, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na gode.
To jama'a, kun ji sharhi ko in ce sanarwa daga gwamnatin jihar Kano dangane da dakatar da wannan zindikin mutumi daga wa'azzuka da yake da tare-tare da inda ma ake sa karatukansa. Duka yanzu gwamnati ta dakatar saboda sakamakon abubuwa da muke tafkira a kai a tan farko, wanda duk wanda ya ce an masa rashin adalci, ai babu maganar rashin adalci, tunda malamai nawa suka kira shi da ya zo a zauna yaƙi? Malamai nawa suka kira shi da ya zo a zauna yaƙi? An yi an ya zo a zauna yaƙi, sai da ya ta zaɓe. Yanzu bari mu sake jin sauti na tambayoyi da ƙarin bayani da aka yi zuwa ga gwamnatin jihar Kano dangane da hana shi Abdul Jabbar ɗin gabatar da karatuka da irin abubuwan nan, sai mu bi da sharhi insha Allah.
Daban har akwai rahotanni daga wajen manyan. Na ɗaya dai, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, har akwai rahotanni daga wajen manyan malamai daban-daban da hukumomin tsaro. Saboda haka hukumomin tsaro suka sa kwamiti na musamman da zai bincika irin wa'annan abubuwan da irin wannan kalamai da shi Abdul Jabbar yake yi. Muka tattauna kuma muka ga cewa idan aka bari aka ci gaba da gudanar da irin wa'annan kalamai, za su iya kawo tarzoma da tashin hankali na addini a jihar Kano. Saboda haka majalisar zartarwa ta jihar Kano ta yanke shawara cewa na ɗaya dai, inda yake wa'azi da masallacin da yake filin Mushe, gwamnati ta ba da umarni cewa hukumomin tsaro su je su rufe da gaggawa. Sannan ba za a bar shi ya gudanar da wa'azi ko huɗuba a ko'ina a faɗin jihar Kano ba. Sannan ta shawarce shi da kakkausan murya cewa ya guji irin wa'annan kalamai saboda za su iya kawo tashin hankali.
Kun zauna da shi ne kun ji ta bakin shi akan waɗannan zarge-zarge?
Hukumomin tsaro sun zauna da shi. Ai an samu rahoto daga wurare daban-daban.
Da aka zauna da shi an fahimci cewa kalaman nashi ba shakka za su iya kawo tunziri?
Kwarai kuwa, kalaman nasa suna nan a YouTube, kafafen sadarwa.
Na zamani na zumunta da ake magana social media, idan har za ka bi kalaman, ai za ka ga cewa kalamai ne da za su iya kawo hanzari da tashin hankali.
Ba ka ganin ƙila wasu za su iya zargin ku da tauye haƙƙin addini?
Ai ba wanda ya ce kada ya addininsa. Akwai dama kamar yadda ka sani, shi yasa aka ce in za ka je ka yi addinin ka ka yi, amma kalaman da za su kawo tashin hankali da tarzoma na addini ai ba za a bar kowa ya gudanar da shi ba, amma ba za a hana kowa ya je ya addininsa ba.
Wasu suna ganin kamar dama akwai wata a ƙasa tsakaninsa da gwamnatin Kano. Ake ganin kamar wannan mataki na da alaƙa da siyasa. Me za ka ce akan haka?
Gaskiya kada mu sa siyasa a wannan harkar. Su kansu 'yan sauran jam'iyyu, ba ma 'yan Kwankwasiya ba, na tabbatar da cewa ba za su goyi da bayan irin kalaman da wa'azin da ake yi ba. Na tabbatar ba za su goyi da bayan haka ba. Idan ko za su goyi da bayan haka, to kaga sai su fito su faɗa cewa suna goyon bayan. Wannan ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta tsaro, magana ce ta zaman lafiya.
Dakatarwa ce ta ɗan wani lokaci ko an dakatar da shi dindindin har abada?
Ana cikakken bincike. Lokacin da jami'an tsaro suka gama bincike suka gabatar da rahotonsu, to kaga a nan gwamnati za ta tsaya duba ta ga me ya kamata a yi.
Kamar yadda ka faɗa, akwai shafukan sada zumunta da yake amfani da su wajen yin wa'azinsa. An dakatar da shi daga wa'azi a masallaci ne koko har waɗannan shafuka na sada zumunta waɗanda ba ku da iko da su?
Ko da ba mu da iko da su, mun ba su cikakken shawara, kuma gwamnati tana nan tana duba hanyoyin da ya kamata ta ɗauka domin a hana yaɗa irin wa'annan wa'azi da shi Abdul Jabbar yake gabatarwa. Amma a nan jihar Kano, kamar yadda aka sani, an hana kuma ba za a bari ba.
Jama'a, wannan shine takaitaccen bayani daga shugaban masu yaɗa labarai na jihar Kano. To da haka babban abin da nake so in kira akai shine, kuma ba jama'ar sharhi ba bayani zan yi da yawa ba, saboda akwai wasu bayanai da insha Allahu za su biyo bayan wannan. Shi ɓarna, a duk lokacin da aka bar ɓarna ta mamaye al'umma, to ƙoƙarin a daƙile ta kuma zai wahala. Wanda zan ce wannan shine karo na farko da gwamnati ta hango ta wuta za ta ci, ta yi sauri ta kashe ta. Domin galibi gaskiya da abin da ke faruwa a ƙasar nan, sai wutar ta ci ne ake ƙoƙarin kashe ta, madadin kafin wuta ta ci a yi sauri a daƙile ta. Domin Allah ya subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani dangane da shugabannin da ake buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na ga cikin Suratul Hajji, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa su ne wa'inda idan an jibintar da su a doron ƙasa, aqamus salata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, wanda su ne idan an jibintar da su a matsayinsu na shugaba a doron ƙasa za su tsaye da sallah, su ba da zakka, sannan su yi hani dangane da mummuna, su yi umarni da abu mai kyau. To wannan shine hani da mummunan wanda ya ta'allaka ne akan shugabanni. Saboda mu sai dai mai kira. Domin yanzu misali, ba don gwamnatin Kano ta yi sauri ta dakatar da wannan abu, dan wallahi shirin da ake yi mutumin nan, na rantse da Allah idan aka ya mutse a jihar Kano, daga sai an yi wata da watanni ba a gama shawo matsalan ba. To amma matakin da aka ɗauka yanzu ya daƙile jinin jinanan, zubar da jinanan wasu, da zubar da mutuncin wasu, da zubar da ƙiman wasu. Wannan kan matakin da aka yi, wallahi muna jinjina sosai, muna jinjina. To da haka wannan matsala ce wacce take da tuntuni ya da an zauna, to da tuntuni wutan ta mutu, magana ya riga ya ƙare, dan zai kunyata. Amma matsalan bai so ya kunyata ne. Kamar yadda na faɗa, ce matsalar shi idan ya ɗauko matsala ya tattauna, in ya wuce ta bai da jiyowa, madadin in an ya wuce ta wani ya yi kinkari a kanta ya juyo, a'a sai ya wuce. Kuma ya hana mabiyansa sauraron kowa da kowa sai shi. Wannan yana daga cikin sharhi nake so ma jama'a. Ba wai dogon bayani zan yi ba, amma muna addu'a da fata alheri zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ya mata jagora, ya kuma ƙara ɗora ta akan hanya madaidaiciya, ya kuma yi mana maganin ire-iren su Abdul Jabbar da kuma makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.